أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a wannan majalisi mai albarka, majalisin wato Sheikh Abubakar Balagana. Ba shakka ina bibiyan nashaɗat ta'alimiyya wa da'awiyya da ake yi a wannan majalisi, da yadda ake karantar da mata, ake ilimantar da su, ake ƙara wayar da kansu akan addini. To ina addu'a da shi malam da ke wannan aiki, da ku ɗalibai waɗanda da gudunmuwarku wannan aiki yake samun nasara, da mu duka, Allah ya sa aljannar Firdausi ta zama koma a gare mu ranar tashin alkiyama. Addinin Musulunci dama ba addinin maza ne zalla ba, addini ne na mai maza da mata. Yadda namiji aka ce musulunci, haka mace ma aka ce ta yi mai ta yi addinin Musulunci. Wani lokaci ma za ka ga matan kamar sun ɗan fi ɗiban kaso mai yawa. Wannan ya sa dole mata a ba su ilimi, dole a ilmantar da su. Idan ba a ilmantar da su ba, za a samu matsala. Kamin bayyana Ahlus Sunna a wannan ƙasa, mata ba a karantar da su. Ita mace an ce iya karatunta alamtara kaifa, sannan sau uku aka yi ta fita. Fitowa farko, fitowa ta zuwa duniya. Fita ta biyu, ran da za a kai ta ɗakinta. Fita ta uku, ran da aka ɗauko gawarta daga ɗakinta za a kai makabarta. Kai da ka ji wannan karatun, ka san shedan ne ya shirya shi. Ba shi ne tsarin Islam ba. Tsarin Islam, mace tana da gudunmuwa da za ta bayar cikin addinin Musulunci. Mata suna ba da gudunmuwa da yawa. Mace Allah ya yi ta wata halitta ce mai albarka. Shi yasa hankalina bai kwanta ba a rayuwa sai da Allah ya azurta ni da haihuwar 'ya'ya mata guda uku. Da daga 'ya'yana mata yawansu ya kai guda uku, to daga nan hankalina ya fara kwanciya. Kuma duk sanda na kalle su sai ce in Allah ya da aljannan ta nan nafi tsammanin ta zo.